Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Bayyanar wani bidiyo ya nuna cewa maganar corona a Kano akwai lauje cikin naɗi. Kamar yadda hukumar kiyaye yaduwar cutuka ta ƙasa ta bayyana, a yanzu haka jihar Kano na da jimillar masu ɗauke da cutar nan ta sarƙewar numfashi har kimanin mutum 55, inda ɗaya ya riga mu gidan gaskiya. Sai dai a yau wani al'amari da ya faru da ya jefa shakku a zuciyar Kanawa shine bayyana wani bidiyo wanda ya bulla, wanda a cewa masu yaɗa bidiyon daga wurin da ake killace masu cutar ta corona a Kano aka naɗi bidiyon. Inda ga wasu tsirarin mutane da ke hirarsu cikin walwala da wasa da dariya ba tare da alama wani ciwo ba, inda cikin hirarsu suke kalubalantar killace sun da aka yi. An ji muryar wani na cewa zai so ya samu lambar ɗaya daga cikin manyan gidajen jaridu don ya bayyana musu gaskiyar halin da ake ciki. Don a cewar su kawai ajiye su aka yi, babu wani mai ciwo a cikinsu. An ji ma wani na cewa cutar ƙarya ce, babu ita a Kano, kamar yadda za ku gani a gaba. Wannan duka na biyo bayan roƙon da gwamnan jihar Kano ya yi wa gwamnatin tarayya da ta ba wa jihar ta Kano tallafin kuɗi don yaƙi da cutar. A wata ganawa da gwamnan jihar na Kano ya yi da darakta janar na hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka na Najeriya, NCDC.
A la rasulullahi, na yi babban laifi. Wallahi na yi laifi. Ai kana cewa mai unguwa za a ce maka gani. Mai unguwa za ka ce? Kana cewa mai unguwar gidan coronavirus. Na rantse da ni ne na huɗu a gidan nan fa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, alaji cutar nan ƙarya ce.
Ya ce wallahi.
Eh?
Wallahi ƙarya ce.
Na rantse da sirrin da Allah manzo Allah ƙarya ce.
Allah bai dora mana ba wallahi.
Wallahi alazim ba ta zo Kano ba.
Ni ka san Allah so ka nemi hanci da suka yi wajen gwaji, ni su suka ja mun musibar.
A'a, eh, mun da bare.
Wallahi.
Wannan yaron shi baka.
Ka ga ba yi wannan
Ni abin da ya faru.
Biyar amma yi wannan.
Ambassador.
Na'am. Na'am.
Za ka ji ma shi ma ne da test.
Wacan unguwa kenan?
Ai wallahi sai
Mu ma ƙofar mata yake zuwa yi.
Ko kamshi ba na ji. Yanzu ka ga shiga ban ɗakin nan.
Eh, gidan gwamnati.
Kuma akwai abokan classmate ɗinsa.
Ba a ba
Ba a
Ka gane, yayyenmu ne. Yana zuwa a zauna a hira.
Karshe na ga
Saboda haka da aka ce an kwantar da shi, akwai yaro na da shi suke ɗebo mutane.
Sai ka kira shi ba.
A'a, da ya zo gida shi ke fara gaya mun ce.
Wallahi na da kai ban san ka san na bar gida aka mai da kai. Kai tawaye ka koma gida.
Ambassador nan da
An ce wani ya mutu.
Ba
Ba wanda ya mutu.
Ka gane?
Gashi nan yanzu nan da je ya karɓa. Direban sa ba yanzu direban sai ka maka ba.
Eh.
Allah ya isa, Allah ya isa. Formalities ne kawai sai.
Tun da aka kawo ni ba abin da yake damuna yake, to shi ma banda tari da yake ba abin da yake damuna.
In ji Ya ce maka banda tari ba abin da yake damu.
Shi ambassador. Banda tari ba abin da yake damuna.
A kai an mai da taka ni ya ta sai ka ba ka ɗauke ta.
Ni ma haka da na zo ne na manta a waje.
A ba ka ni da kuka fara haɗuwa ba tare muka fara haɗuwa ba.
Wallahi ni na jawo kaina.
Na rantse da Allah ba ni jawo kai ni ba yau ba na ga damar barin gidan nan yau zan bari.
Eh?
Ni fa yanzu ba na ce zan bar gidan nan. Ai ni da na aga dan tawaye ne ni an ce negative ne ni. Ai ni an tabbatar dan tawaye ne. Za a yi rigima da ni. Zan tona musu asiri kuma. Ni ban ba su zauna lafiya.
Ni wallahi tallahi in ba dan mai gidana ba. Wallahi da na yi musu shegiya ba.
Ba alhaji kai da kake dan siyasa ma.
Na rantsa maka da Allah, billahi lazi in na fara minti minti na fara posting a Facebook, wallahi sai an zo ce ina wannan yaron ya da shi tafi da shi. To amma duk abin da na yi
Negative ne wallahi. Zai backfire kan mai gidanka.
Yawa, za a danganta shi da mai gidana, za a ce shi yasa ne tunda kaga wani ba adawa ake yi, kuma misali na biyu ɗan sanda ne, za a ce ai mai gidana ne yake sani nake irin wannan abu. To shi yasa kawai ni ya baki na shiru a wannan iskanci, kuma duk abin da zai sha wallahi ba zan yi magana musu magana. Amma wannan ba ƙaramin
Amma yanzu misali to misali yanzu dan kuɗaɗen da su karɓa za su raba da mu.
To mu da sun nan ba mu na amma misali ba shi ke ba.
Ba recharge card ba data. A an ba mu ba a nan ba za a samu matsala fa da ni.
Girman Allah.
Wallahi alazim sai an samu matsala da ni.
Su da suke sa ka gane da wallahi bai fi su lafiya.
Wa To yanzu an shekar kana ganin aiki shi kwamishinan ne shi ma yana nan.
Waye?
Shi kwamishinan lafiya.
Ba nan. Yana gigi.
To amma Nasira ne yana nan.
Ba nan shi ma.
Shi ma a yana nan shi.
An ba wurin su ne professor
Idan suka kawo shi.
Ba ka sa su
A nasa na na ba.
A sukan ya aka kama na leda, wai kama na leda?
Eh?
Daga gida ka to.
A ai ni na gaya musu ba na iya zama sai da shayi.
Gaskiya ne a
Kwano guda, mudu guda aka kama ba.
Ni ka'ida ta ƙarfe 6 na safe sai na sha kofi. 6 na yamma in sha. Kuma ni na fi rayuwa akan shayi fiye da kowane.
Sun kawo muku kesin ɗin wannan.
A ranar ma na ku aka aro mana idan da ran da muka buƙata.
Okay. Wallahi ban san kana nan ba. Wallahi na bayar kai kawai ka koma.
Wallahi ina nan.
Ai da na ganka a gate ka cake ɗin nan. Ka ki kai turu.
Kuma ni ba wanda ya kawo maka kaya muna tsaye da shi nake aboki na gano wanda ba an ce ba ina da cutar nan karkaje.
To ni a ranar ba
Ita kana da su ƙarya ce wallahi.
Wana ne?
Wanda ya kawo maka kaya.
Wana ne?
To ina tsaye.
Yanzu wai kai duk kayan da na zo da su wai ba zan tafi da su wai sai dai a ƙona. Na ce to in za a ƙona zan za a biya ni.
Kwanan da nawa? Ranar Lahadi na zo. A ranar Alhamis na zo.
Yanzu wannan duk kayan wannan duk manhaja abincin ku ce wannan bara ɗauke ta hoto.
Izuwa yanzu mun san wannan bidiyo duba da ganin yadda ya fara karaɗe kafafen sada zumunta. Za mu zuba ido mu ji mai gwamnatin Kano da kwamitin yaƙi da yaɗuwar cututtukan na Kano za su ce game da wannan bidiyon.